محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Kitabu Tauhid, muna cikin littafin Masailul Jahiliya. Masailul Jahiliya, za mu tashi darasi na 9. Yau muna 24 ga watan 4, 2026, 7 ga watan 11, 1447 hijira. Za mu tashi kan matsala ta as-sadisa wal khamsun, matsala ta 56 cikin Masailul Jahiliya. Idan an ce Masailul Jahiliya, malam a cikin wannan littafi ya kasa al'umma zuwa kashi huɗu. Kashi na farko, masu karatu kuma su yi aiki da karatu, su ne al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka yi karatu kuma ka yi aiki da karatu. Al'imanu salih, al'imanu nafi wal amalu salih, al'ilmun nafi wal amalu salih. Al'ilmun nafi shine wanda ya haifar da al'amalu salih. Wannan shine al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Na biyu, masu karatu zalla ba aiki, su ne Yahudu. Akwai tsabar karatu, inda ya kace za ka yi musu da ba Yahudi a karatu sai ya kada kai, amma aka zo aiki sai ka kada shi. Saboda haka duk wanda ya karatu zalla amma ba a ganin tasirin karatun a rayuwarsa, to wannan ya yi kama da Yahudu. Na uku, Nasara. Su kuma akwai tsabar aiki amma ba karatu. Haka duk wanda ka gan shi yana ta yin bid'a ba dare ba rana, sawa'un bid'a ce da ake yi da baki ko ake yi da aikace ko ake a itikadi, albid'a alqauliya ko albid'a alfi'iliya ko albid'a alqauliya fi'iliya itiqadiyya ko albid'a alidafiyya ko albid'a alhaqiqiyya ko albid'a almukaffira ko albid'a almufassiqa. To duk in kaga waɗannan abubuwan suna faruwa, to mutum ya faɗa tarko irin na Nasara. Kaje ka tara suna ta ife-ife, suna ta bushe-bushe, suna ta kaɗe-kaɗe, suna ta raye-raye, amma ka duba littafin su ba haka aka ce su ba. To sannan sai kuma ummiyun, wanda Allah ya kira su ahlul jahiliya. Su kuwa ba karatun ba aikin, ba karatun ba aikin. Huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum. Da haka malam da yake magana akan masailul jahiliya ya haɗa waɗannan ɓangarorin guda uku. Wani abin Yahudi ne suka yi, to dan kada mu yi, sai malam ya kawo ga yadda suka yi. Wani abin Nasara ne suka yi, wani abin kuma ahlul jahiliya suka yi. Da haka ukun nan mutum ya kiyayi kansa kai ya fada cikin masu aiki ba karatu ko masu karatu ko ba aiki, ko waɗanda ba aikin ba karatun. Kuma shi muke maimaitawa a Fatiha kullum, Allah ya tsare mu daga masu karatu ba aiki da masu aiki ba karatu, ya shirya da mu tafarkin masu karatu da aiki. Ko ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alaihim, almun'amu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin. Waɗanda aka yi musu ni'ima, annabawa da siddiƙai da shaidai da salihai. Wanda ya bi tawarkinsu su zai karatu ya aiki da shi. Ghayril maghdubi alaihim. Al maghdubi alaihim su ne wa? Su ne Yahudu. Me yasa aka yi fushi da su? Karatu ba aiki. Wala dhallin, su waye ad-dallin? Su ne waɗanda suke yin aiki ba karatu. To su masu ba aiki ba karatun ba a ma kawo su ba, saboda ba masu da amfani. Shi yasa wani malami ya ce duk karatunka ba zai tseratar da kai ba sai kayi aiki. Duk aikinka ba zai tseratar da kai ba sai kayi don Allah. Duk yinka don Allah ba za ka tsira ba sai kayi yadda manzon Allah ya zo da shi. To bayan kayi yadda manzon Allah ya zo da shi kuma sai ka ɗaga hannu ka ce rabbana taqabbal minna. Kakkai takama kuma sai takama ta rushe aikin. Gashi kayi ilimin, kayi aikin, kayi sunnar, kayi ikhlasin, amma kai takama sai ya rushe. Haka sai ka ce Allah, kai ka yadda na yi karatu, kai ka yadda na yi aiki, Kai ka yadda na yi don kai, kuma kai ka yadda na yi akan sunna, to ka karɓa don rahamarka ba don ni ba. To shi yasa waɗannan ɗabi'u da malai yake kawo, wata sai ka ga misalinta shine Yahudu zaka kawo, wani misalinta Nasara, wasu kuma misalinta shine ahlul jahiliya, su ne ummiyun. Almas'alatu as-sadisatu wal khamsun tasmiyatu ittiba'il islam shirkan kama zakarahu fi qawlihi ta'ala ma kana li basharin an yu'tiyahu Allahu al-kitaba wal hukma wan nubuwata thumma yaqulu lin-nasi kunu ibadan li min dunillah. Wannan aya ta sauka ne lokacin da nasaran Najran suka kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ziyara a Madina. Sai ya kira su zuwa ga musulunci. Suka ce meye musulunci? Ya bayyana musu musulunci shine la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kai da'a, kai biyayya ga manzon Allah ya koya maka yadda zaka bauta wa Allah shi kadai. Daka bautan Allah shi kadai shine la ilaha illallah. Koyan bauta a wurin manzon Allah shine Muhammadu Rasulullah. Ya suka ce a su ai wannan kawai kamar ma wato ana kira ne a zo a bauta annabi kenan. Annabi ya ce a'a, ban kira ku ku bauta mun ba, ca ne ku bauta wa Allah, amma ni zan koya muku yadda za ku yi bautan Allah. Shine Allah saukar da wannan aya ya ce ma kana li basharin, baya kasancewa ga wani mutum an yi utiyahu Allahu kitaba, Allah ya bashi littafi, wal hukuma, ya bashi hukunci, wan nubuwata, ya bashi annabta. Wanda Allah ya bashi abu ukun nan, to ba zai kasance gare shi ba an ya kula linnasi, kuma daga ba zo ya ce wa mutane kunu ibadan li min dunillah, ku bauta mun ba Allah ba. Ba wani annabi ya taba kira a bauta masa. Duk annabawan Allah 100,000 da 20,000 da 4,000 da mursalai 313 da wannan Qur'ani ya ambata guda 25 da ulul azmi guda biyar da kuma khalilani Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama da Annabi Ibrahim alaihi salam, babu wani annabi da ya taba cewa mutane ku zo ku bauta mu. Duk annabawan Allah ba wanda ya ce a bauta masa. To tunda ba a bauta annabi ba, ya za a bauta wani? Su annabawa Allah ya ce ba su taɓa cewa wani ku zo ku bauta mana ba, sai dai su ce ku bauta wa Allah. Da haka masu koyar da bautan Allah su ne annabawan Allah alaihi salatu wassalam. Walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun. Idan su ce muku kasance rabbaniyin. Rabbani a cikin malamai shine wanda yake koyawa mutane ilimi daki daki, mataki mataki, baya kawo mutane rudu da hayaniya a cikin karatu. Ka faro daga can sama inda ba a ganewa, ka faro daga ƙasa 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 ana yin sama. To wannan shine rabbani, allazi rabbin nasa bi sigaril ilmi qabla kibariha, mai koyar da mutane matakan ilimi ƙasa ƙasa suna iyawa, ana sama ana sama. Amma ka zo ka ɗauko ƙaton littafi da kai kanka baka ganewa, kuma ka sa mutane ka ce sai sun gane, to sai dai kawai mutane su ce in yau an sha karatu, amma ba wanda ya gane me aka ce. Kawai shan karatu ake, kai yau an yi li'irabi, kai yau an zuba balaga. Shi fa bai gane balagar ba, amma ya ji daɗi an zuba balaga. Wani ya ɗauka abin da bai gane ba shine karatu. Akara makalla shi yasa maganganun manzo Allah suke da sauƙin ganewa, saboda mai koyarwa so ake yayiwa ƙasa ƙasa da harshen sa yadda jama'a za su gane me yake so ya ce musu. Shi yasa Allah ta'ala ya ce walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun. Wala ya'murukum an tattakhizul mala'ikata wan nabiyina arbaba. Ko baya umartar ku kuma yadda mala'iku da annabawa su zame muku abin bauta. A ya'murukum bil kufri ba da iz antum muslimun? Yanzu ya ce ku yi kafirci bayan kuna musulmi? A ce tsantsan addini shine la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah, shine la ilaha illallah. Kun ga annafayu wal isbatu, e da a'a, a'a e, la ilaha shine a'a, illallah kuma e. Za a yi bauta ga wani Allah ka ce a'a, za a yi bauta ga Allah ka ce to gani nan. Ba a bauta wa kowa sai Allah, shine ma'anar la ilaha illallah. Shi yasa ta zo da nafayu da isbatu, kore wani abu da tabbatar da wani abu. To me aka kore? An kore bauta ga wani Allah, an tabbatar da bauta ga Allah shi kadai.
Kenan duk wanda ya bauta wani Allah to bai aiki da la ilaha illallah ba. Domin a la ilaha ce kai la ilaha, babu abin bauta bisa cancanta, illallah, sai Allah. To kamata wannan alkawarin da ka ɗauka a gaba ka bauta wa kowa, duk abin bauta kada ka yi shi ga wani in ba Allah ba. Kaga abu a fili yake. Muhammadun Rasulullah, mai koyar da bauta shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mai manzon Allah ya ce ayi, ya manzon Allah yayi, ya ya ce ayi. Shine malam ya ce wannan aya yana cikin ɗabi'un jahiliya su kira musulunci shirka. Wato da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a zo a bi shi, sai suka ce wani an bi shi an bauta masa. Shine Allah ya sauka da ya ce a'a, biyayya ga manzon Allah ba bauta bace a gare shi, a'a, shi zai koyar da yadda za a yi bautar. Yasa Annabi alaihi salatu wasallam ya ce kada ku wato ku yi min guluwi yadda Nasara suka yi wa Annabi Isa guluwi. Me ya guluwin da Nasara suka wa Annabi Isa alaihi salatu wasalam? Da suka ce Allah ne, suka ce dan Allah ne. Yace to ni kakku ce min Allah, kakku ce min dan Allah, kakku ce min sa'an Allah, kakku ce min Allah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi ba shine Allah ba ko? Allah ko ba shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma ba za ka san Allah ba sai ta kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah ba zai karɓi bautarka ba sai wacce ta biyo ta kan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Da haka wanda ya fi kowa sanin Allah shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanda Allah ya fi so a halittarsa gaba ɗaya shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da haka mai son ya je gurin Allah to ya bi ta wajen manzon Allah. Bai sanya aiki Allah ya karɓa, ya yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tama ba za mu zo saboda muna son manzon Allah, muna ƙaunarsa, muna girmama shi, mu zo mu ce masa shi ma Allah ba ne. Za mu faɗa haka? Za mu ce ɗan Allah ne? Za mu ce shi ne Allah? Za mu ce kishiyan Allah ne? Ba za mu ce a bauta Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ba za mu ce a koyi bauta daga gurinsa alaihi salatu wassalam. Shi ne sa aka ce masa aka Muhammadun Rasulullah. Me ma'anar rasulu? Mai kawo saƙo daga Allah, manzon Allah, ma'aikin Allah, annabin Allah, wanda Allah ya aiko ya koya wa mutane yadda za su bauta masa, alaihi salatu wassalamu. As-sabi'atu wal khamsuna tahriful kalima an mawadi'i. Daga cikin ɗabi'un jahiliya akwai canza magana daga inda take. Canza magana. Suna taharifi, taharifi iri biyu ne. Akwai tahariful lafazi, akwai tahariful ma'ana. Ga magana yadda take sai su canza ta da ɗigo ko da wasali ko a canza mata ma'ana. Allah ta'ala ya ce musu wadkhulul baba sujadan wa qulu hitta hitta, sai suka sa nuni hinta hitta, sai suka ce hinta hinta ya zamo alkama, hitta kuma ya zama saryawa, istighfari, saryan mana da zunubinmu ya Allah, saryan mana da zunubinmu. Sai suka dinga a ba mu alkama, a ba mu alkama. Kaga sun yi me? Sun canza lafazi. Ko ka canza ma'ana, ga yadda Allah yake nufi, kai kuma ka zo ka mai da shi wani abu daban. To wannan abin yana cikin ɗabi'u na jahiliya wanda kuma ya gangaro cikin musulmi. Akwai masu karkatar da aya ba yadda take nufi ba ko don su biya bukatunsu. Akwai masu karkatar da hadisi, ba haka hadisin yake ba. Wani yana jin haushinka, duk inda ya ji an faɗi wani mummuna ba hadisi sai ya ce da kai ake, ko da ƙungiyar ka ake. In kuma ya ji kyakkyawan abu sai ya ce da shi ake. Yanzu wanda zai tattara hadisai da aka yi magana wasu mutane marasa kirki za su bayyana, marasa mutunci, marasa kaza, sai ce da waccan ƙungiya ake. Sai kuma ya tattaro hadisan da aka faɗi mutanen kirki, mutanen kirki, sai ce da shi da mabiyansa ake. Ka gani? Tanzilun nassi fil waqi, saukar da nassi ka ce akan wane yake, waye ce wane ne. To wajen fassara ana samun son zuciya. Shi yasa malamai suka ce fassara ba Qur'ani bace. Alaramma da ya ja aya to shine ya ja aya, amma malam da yake fassarawa a cikin fassararsa za a iya samun kuskure. Shi yasa fassara in dai ba ta manzon Allah bace ko wacce sahabbai suka yi, su ma wacce suka yi din suka yi ijma'i, in sun yi saɓani to a cikin su akwai gaskiya, ko kuma duka gaskiya za ta ɗauki waɗannan saɓanin nasu. Wata ran magana uku za ta zo duk gaskiya ce, wata ran biyu za ta zo duk gaskiya ce, wata ran ɗaya ce za ta zo ita ce gaskiya, kishiyarta shine ƙarya. Saboda haka in za a fassara Ƙur'ani sai a koma matakai guda shida malamai suka faɗa na yin fassara Ƙur'ani. Ka san su.
Mataki na farko shine tafsirin Qur'an bil Qur'an. Qur'anin da kansa ya fassara kansa da kansa. Wani gurin zai matse, wani gurin sai a warware maka shi. Yanzu mun fassara ai Maliki yawmiddin, mamallakin ranar sakamako, mai mulkin ranar sakamako. To me ranar sakamako din? Sai ce wa ma adaraka ma yawmuddin, thumma ma adaraka ma yawmuddin, yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a. Kaga ita ce ranar alkiyama kenan. To haka nan mun fassara an'amta alaihim, cewa wa man yuti illaha war rasula fa ulaika ma'al ladzina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was siddiqina wash shuhada'i was salihin. Ka Qur'ani ya fassara kansa da kansa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Qala wa ma rabbul alamin? Rabbus samawati wal ardi wa ma in kuntum muqinin. Qur'ani ya tafiya yana fassara kansa da kansa. Fatalaqa ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Kaga ya fassara mana kalmar da Annabi Adam ya amfani da ita wajen neman gafara Allah, Allah ya yafe masa. To Qur'ani da Qur'ani kenan. Sai Qur'ani da sunna. Qur'ani da sunna shine tafsirin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi wa aya da kansa. Sahabbai sun tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama da Allah ta'ala ce allazina amanu walam yalbisu imanahum bi zulmin, waɗanda suka yi imani ba su gauraya imaninsu da zalunci ba. To sun san na kira fi siyaƙin na fayi ta ummu. Suka ce ya Rasulullah, waye bai zalunci kansa ba a cikin mu? Yace zaluncin anan ba kowane kala ake nufi ba, ana nufin shirka. Sai ya ɗauko musu wata aya ya ce ba ku karanta a kissar Luqmana ba, ya ce ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Da haka allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, zulmin anan sai ka ce ya'ani ashirk, ba kowane zalunci ba. Da kowane ake nufi to da ba wanda zai wuce. Dan dole a dan same ka ko ka taɓa zalunta kanka, ko ka taɓa zaluntar matarka ko ɗanka ko abokinka ko abokin hulɗarka na kasuwanci, musamman 'yan kasuwa, ɗaliban ilimi, malamai ɗan zalunci ɗalibansu, ɗan zalunci malamansu. Don aka ce wannan shi ake nufi, ai wannan da wuya ba a kama mutum da shi ba. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wancan zaluncin da Allah yake nufin aka cuɗanya shi za a shiga matsala shine shirka. Da aka kakkai shirka ɗan uwa, Allah ya tsare mu. Sannan akwai tafsirin Qur'ani bi aqwalis sahaba. Me yasa aka dogara da sahabbai bayan Qur'ani da sunnar Annabi wajen sanin tafsiri? Na farko, su ne Qur'ani ya sauka a kansu, a gabansu, da yaransu, kuma su suka fi kowa sa'ar malami, su suka fi kowa sa'ar darasi, su suka fi kowa sa'ar makaranta. Wanda ya fi kowa iya koyo shine sahabi, wanda ya fi kowa iya koyarwa shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Darasin da ya fi kowanne tsada shine Qur'ani da sunna. Makarantar da kowace daraja, makarantar gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zamanin da ya fi kowane zamani tsarki, zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kai na sahabbai sun fi kowa iya koyo. Shi yasa a makarantar Annabi alaihi salatu wasallam ya ce ka anna ala ru'usihim at-tayru. Yan makarantar Annabi alaihi salatu wasallam lokacin da ake darasi sai ka ɗauka tsuntsu ne ya sauka a kansu. Me ake nufi da tsuntsu ya sauka a kanka? Tsuntsu yana sauka ne akan abin da baya motsi. To wai in tsuntsu ya zo wucewa, saboda yadda ya ga ka kafe ka yi tsit, sai ya ɗauka wani itace ne, sai ya sauka a kai, saboda shiru da tara hankali. Da me suke koyo? Da abu biyu: sami'ina wa ra'ayina. Da haka aka zo ruwaya, mai ake cewa? Ra'aitu Rasulallah, sami'tu Rasulallah. Duk mafi yawan hadisai haka suka zo mana: ra'aitu, sami'tu. Na ji manzon Allah ya ce kaza, na ga manzon Allah ya aikata kaza. To kaga ai wannan sun fi kowa iya koyo. To shi yasa tunda su suka iya fi kowa iya koyo, to idan ba mu gane abin da aka koya musu ba, waye kamata mu tambaya? Su. Saboda haka in suka ce mana wannan abin kaza ake nufi, to ko ba za mu zo mu ɗauki nufin wani ba. Musamman dukan su haɗu su ce wannan aya fassarar ta kaza ne, to sai mu tsaya nan.
In wasu ka ce a'a, fassara ta kaza ne, wasu ka ce a'a, kaza ne, sai mu ce to duk ku biyun kuna kan gaskiya. In jayayya ta yawa tsakanin, sai mu ce to ɗayan ku yana kan gaskiya, ɗaya ya yi kuskure, to wanda ya dace ɗin ya samu lada biyu, wanda ya kuskure yana da lada ɗaya. Yanzu da Annabi, yadda za ku gane kaifin kwakwalwarsu, da Annabi alaihi salatu wassalam ya ce kar ku yi sallar la'asar sai a Banu Ƙuraiza, ba saƙo ya zo ba? Kada ku yi la'asar sai a Banu Ƙuraiza. Da haka yana son a tafi, nan da nan aka juya, masu dokuna, masu tafiya a ƙasa, masu raƙuma, aka doshi katangar Banu Ƙuraiza. Ana tsakar tafiya sai la'asar ta yi. Sai wasu ka ce a to mu tsaya mu sallah. Wannan shine me ijtihadi. Wancan kuma daga nan aka samu zahiriya. Wannan suka ce a'a, zahirin nassi kada ku yi la'asar sai a Banu Ƙuraiza yana nufin ko la'asar za ta fita ba za mu tsaya ba sai mun je inda Annabi ya ce a ji. Wasu kuma suka ce a maƙasidin nassi, manufan nassin yana nufin mai sauri, amma in lokacin sallah ya yi mu tsaya mai sallah. Waɗannan sun ɗauki zahirin nassi, wani kuma sun ɗauki maƙasidin nassi. Me nassin yake koyarwa, me zahirin nassin? Suka ce manufar wannan nassi sauri ake so a yi tun da sallah ta yi, to ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai hana sallah ba, dole a tsaya a yi sallah sannan a ƙarasa. Da haka suka rabu biyu, wasu suka tsaya suka tara sallah, suka ce kai ku me gaba. Sallah fa ba su yi sallah ba sai da suka kai can, su kuma suka tsaya suka yi sallah a hanya. Da Annabi alaihi salatu wasallam ya iso, sai aka gaya masa, ya Rasulallah, ai daga wannan nassin naka na kakkui sallah sai a kakkui la'asar sai a Banu Quraiza, wasu sun fahimci daga magana ka kana nufin ai sauri, to tunda saurin bai yi an kai gurin ba da lokacin sallah, ai suka tsaya suka yi sallah. Wasu kuma suka ce a'a, ko rana za ta faɗi ba za su yi sallah ba sai sun je inda kace aje. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk kun yi daidai, saboda ba wanda ya kawo nasa ra'ayin, duk daga maganar manzon Allah aka ciro. Amma da wani cewa a'a, mu kawai mu je mi namu daban, to kaga ya zama ya zo da ya ci karo da na. Amma daga magana Annabi sallallahu alaihi wasallam aka fahimci duka fahimtar guda biyu, fahimtar zahirin nas da kuma maqasidin nas. To sai aka ce to in ba a samu daga sahabbai ba, sai a koma ɓangare na huɗu, shine ma tabi'ai. Su kuma tabi'ai sun samu girma ne saboda su suka yi karatu a gaban waɗanda suka yi karatu a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma karatu na gaske. Yanzu a Mujahid ya ce sai da na yi sauka 20 a gaban Abdullahi dan Abbas, in sauke Ƙur'ani ana tafsiri, a sake sauka da tafsiri, sai da ya saukar tafsiri sauka 20, kuma kowace sauka ya sai ya ƙara neman ƙarin bayani akan wani gurin. To yanzu wannan a tafsiri, ai za ja aka tafsiri, inda tafsiri ya zo da gurinsa, ai fa hasbuka bihi, ya ishe ka wannan. Mujahid kenan. To sai aka ce to daga nan a tsaya, Ƙur'ani da Ƙur'ani, Ƙur'ani da sunna, Ƙur'ani da sahabbai, Ƙur'ani da tabi'ai. Sai aka ce Ƙur'ani da komawa tsantsan harshen Larabci. Ai tunda bilisanin arabiyyin mubin, an saukar da shi ne da tsagwaron harshen Larabci. To shikenan, wanda abin ba mu gane ba sai mu koma asalin yaren, shi zai fito mana da ma'anar. Da haka sai aka rubuta littattafai akan tafsir garibul Qur'an, i'rabul Qur'an, aka yi ta zubo tafsirin Qur'ani da Larabci, tafsirin Qur'ani da nahau, tafsirin Qur'ani da kaza, da balaga. Akwai a tafsirul balagi, yana nan mujalladi kusan 40 da wani abu. Akwai kuma tafsirin Qur'ani da nahau kamar na Abu Hayyan, tafsirin Qur'ani da nahau. Sai suka ce to na shida shine a koma tafsirin Qur'ani bin ra'ayil mahmud. Ar-ra'ayil mahmud, kace ni a fahimta ta ayan nan tana nufin kaza. To in aka duba ga fahimtar nan taka ba son rai, ba son zuciya, ba jahilci, ba zalunci, sai a karɓa. Ko suka ce ra'ayi mai kyau shine wanda aka gina shi akan abu uku: al-ilmu wal adalu wat taqwa. To yanzu zaka yi tafsiri baka da ilimi, ya zaka faɗi, ya zaka yi tafsiri da jahilci?
Ko kana tafsiri ba adalci. Rashin adalci a cikin tafsiri shine duk ayar da ka ja sai ka nemi wani da kuke saɓani da shi ka ce da shi yaki. Kaga ba adalci. In ba taƙawa ko ba tsoron Allah, za ka iya saka son ranka a ciki. Shi kuma ra'ayi mummuna shine wanka gina shi akan aljahal wa zulmu wal hawa. Ga rashin karatu, ga kuma rashin adalci, ga kuma son zuciya. To duk mutumin da ya sa Ƙur'ani a gaba da abu ukun nan zai yi barna. Jahili ya ɗau Ƙur'ani ya ce zai mafassara, azzalimi ya ɗau Ƙur'ani ya ce zai mafassara, mai son zuciya ɗau Ƙur'ani ya ce mafassara. To sai kaga waɗannan abubuwan guda uku sun bayyana a cikin tafsirin. Wani gurin da ka gani ka san nan an yi son rai, wani gurin kana gani ka san nan an tafka jahilci, kana karanta wani gurin a tafsirin ka san a nan gurin an tafka zalunci, ba ba aya haƙƙinta ba. الثامنة والخمسون لي الألسنة بالكتاب, wato juya harshe. Yalwuna alsinatahum bil kitabi litasabuhu min alkitab wa ma huwa min alkitab wa yaquluna huwa min indillah wa ma huwa min indillah wa yaquluna ala allahi alkadhiba wa hum ya'lamun. Mutum ya kada harshensa ya juya lafazin, ya juya ma'anar, kamar yadda wani aka ce hayyatu habbatu sauda, ba shine hadisi ba, sai ya ce hayyatu sauda, ya ƙara ɗigo ɗaya. Hayya habba, habba ƙwaya, hayya macijiya. To hayyatu sauda ita ce shifa min kulli da. Bakan macijiya tana warkar da ciwo, amma kana ƙara ɗigo daga habba ya koma mai hayya, hayya habba, ɗigo kawai za ka ƙara ma'ana ta ɓaci. To layyul alsinati, mutum ya shiga ya yi amfani da harshensa ko dabararsa ko hikimarsa ya murguɗe aya ko ya murguɗe hadisi ko ya murguɗe wata fatawa ta malamai don ta biya buƙatarsa ta sarrai ta san zuciya. At-tasi'a wal khamsuna talqibu ahli al-huda bis subati wal hashawiyya. Wato sannan daga cikin ɗabi'a ta jahiliya ta 58 ko da tara shine laƙabawa ma'abota shiriya cewa karkatattu ne, kuma wato kaje kamar ka ce wawaye ne. In an ce hashawi, mutumin da bai da wayo, bai da ganewa, kamar wani ƙidahumi haka. To wanda yake bin gaskiya yanzu haka ake cewa masu bin gaskiya. In ka riƙe Alƙur'ani, ka riƙe sunna, ka riƙe tafarkin magabata, kana koyi da manzo Allah, kullum ganin ka ake kai ba wayayye ba ne. Ko? Ka ji ana waɗannan wallahi sun fiya shi bai da wayewa, zamani fa ya ci gaba. Wai zamani ci gaba sai ka ba addinin ka. Ai malam, ka riƙe wani abu. Duk inda za ka shiga a duniya ka shiga da abu huɗu, kuma ka fito da abu huɗu. Kaka kuskura ka yi asara abu huɗu. Waɗannan abu hudun ka zama su ne ma'auninka. Duk wayewar da babu su kakka shiga. Duk abin da ba za a gaba ka kai hudun nan ba, kakka kuskura kai asara waɗannan abubuwan guda huɗu. To menene abu hudun da ake son kakka yi asararsu? Na farko, addininka. Duk abin da za a ce ba addini a ciki, ko sai ka aje addini, ko sai ka daina yin addini, to aje shi. Don wannan addinin shine jarinka, da shi za a yi maka hisabi a gaban Allah ranar alkiyama. Kana mutuwa addini ne. Tun ma daga jana'iza ka ai da addinin ake yi. Wanka da ake ma da sallah da binnewa da addu'a duk ba addinin ba ne? To saboda haka kakka aje addinin ka. Duk inda zaka shiga ka shiga da shi. Inda aka ce ai a aje addini, ka ce to ni barin aje abin. Na biyu, duk abin da zai ruguza family ɗinka kakka shiga. Abin da zai sa a ce za ka yi watsi da babanka, ka yi watsi da babarka, ka yi watsi da matanka, ka yi watsi da 'ya'yanka, ka yi watsi da danginka. Abin zai hana ka ko ya ɓata ko ya lalata alaƙarka da family ɗinka biyar ɗin nan, to kakka yi shi. Yanzu wani za ka ga ya shiga wata harka ba ruwansa, har ya kai matarsa ma ba ta samun lokaci, iyayensa ba sa samun lokaci, ‘ya'yansa ba sa samun lokaci, ko wani kuma ya bar matansa a cikin wahala, ya bar ‘ya'yansa a cikin wahala, ya bar iyayensa a cikin wahala, ya bar danginsa a cikin wahala. To wannan me kuwa?
Me to daɗinka? Abin da kake ci ba matarka a ciki, ba 'ya'yanka a ciki, ba iyayenka, ba danginka. Ko kuma abin da zai sa matarka ka watsar da ita, 'ya'yanka ka watsar da su, iyayenka ka watsar da su, danginka ka watsar da su, to me amfaninsa? Saboda haka kakka kuskura kai asarar family ɗinka. Domin in kana da waɗannan, in duk duniya ba sa tare da kai, babanka da babanka suna tare da kai, matanka suna tare da kai, 'ya'yanka, danginka suna tare da kai, to kowa ma ya juya ma baya, sai me? Dan waɗannan shaida su za a fara karɓa akan ka ranar alkiyama. Saboda haka kakka kuskura kai asarar waɗannan dangin, family ɗin naka. Na uku, kada kai asarar lafiyarka. Duk abin da kaga cewa in za ka yi shi za ka rasa lafiyarka, kaka yi shi. A ce ba a ci, ba a sha, ba a shan magani, ba a hutu, ba a bacci, sai ka ce a ba zan ba. Ko to wasu lokutan da mai mulki da mai kuɗi da mai ilimi da kaza, sai ka ga neman kuɗin, neman mulkin, yin mulkin ya hana shi ya ci abinci, yin mulkin ya hana shi ya sha magani, ya hana shi ya bacci, ya hana shi ya huta. Kaji ana dan Allah ka tsaya ka sha magani, ka tsaya ko kurɓa ka yi. Wallahi ba lokacin kurɓa, ba lokacin da zaka ci abinci, ba lokacin da zaka ci abinci. Wannan wani irin abu ne da ba zai baka lokacin cin abinci ba, ba zai baka lokacin hutu ba, ba zai baka lokacin bacci ba. Duk waɗannan tambayar ka za su. Saboda haka sai ka gama, in duniya kake tara, in mulki kake tara, sai ka gama ka zo ka tara kuma duk ka ƙare a asibiti. Kullum kana hanya asibiti. Ai sai da lafiya ma ake bauta Allah. Ko in ba lafiya zai ga ana ta rage wa mutum. Mara lafiya ga sallarsa, ga azumin mara lafiya, ga ɗin mara lafiya, saboda in baka da lafiya komai sai an rage maka, saboda ka zama abin tausayi. To haka abin duniyan nan, daɗin ka gane wannan abincin yana da garɗi sai da lafiya. Ka gane ruwan nan yana da garɗi sai da lafiya. Ka gane abinci mai zaƙi da mai ɗaci da mai bauri sai da lafiya. In wata rashin lafiya ta same ka, kaza za ka sa a baki ka sai ka ji kamar ka sa bargo. Ruwan daɗi za ka zuba sai ka ji yana ɗaci. Ba kan me za ka yi asarar lafiyarka don wani abu? To sannan halinka shine na huɗu. Kaga kuskura ka shiga abin da zai lalata halinka. Da kai mai gaskiya ne, ka shiga abin da zai mai da kai makareci. Ko kai mai adalci ne, ka shiga abin da zai mai da kai azzalimi. Ko kai mai alkawari ne, ka shiga abin da zai sa ka koyi rashin cika alkawari. Ko kai mai amana ne, ka shiga abin da zai sa ka zama maciyin amana. Ko kai mai kirki ne, sa ka shiga abin da zai sa ka, to ka bar shi kawai. Wannan kirkin naka ya fi wannan abin ko me, ko mulki ne, ko kuɗi ne, ko karatu ne, ko sarauta ce, ko me, in dai zai raba ka da wannan, ka rabu da shi. Dan wannan ɗin shi zai hau musu kelin ranar kiyama. A kamalul mu'min na imanan, ha? Sai ce me? Ahsanuhum khuluqan. Abin da yafi nauyi bayan tauhidi akan sikelin mutum ranar kiyama shine halayensa. In kana da wani abu mai kyau ƙwaya ɗaya, to riƙe shi. In ka ji ana ce ma mai gaskiya, to riƙe ta da kyau, ita ce za ta cece ka. In ka an ce kai wani baya wasa da sallah, to riƙe wannan shaidar jama'a din na, riƙe ta. In ka ji an ce wani akwai amana, to riƙe. In ka ji an ce kai wani gaskiya akwai kyauta, to riƙe. Da abin da jama'a suke maka shaida da shi, in dai mai kyau ne, to ƙara dagewa a kansa, da shi za a karɓi shaida su ranar alkiyama ka wuce. Zaka abin da zai rusa duk wani abu na kirki kaka yadda. Qurayshawa tun kafin Annabi alaihi salatu wasallam ya bayyana musu, ya tambaye su, ya bayyana musu annabta, sai ya ce ni waye? Suka ce me? As-sadiqul amin. Ni me a cikin ku? Shekara ta 40 ina tare da ku, me za ku ba da shaida a kaina? Suka ce kai mai gaskiya ne, kai mai amana ne. Yace to kuma ni yanzu manzon Allah ne. Amma da ca suka yi, a kai ai ka ci amana mu, ka mana ƙarya, ce kuma ni annabi ne, sai su karɓa. Saboda ba za a karɓi annabta daga maƙaryaci mai cin amana ba. Saboda haka shi yasa yadda suka tabbatar mai gaskiya ne shi, mai amana ne shi, sai ce to ni annabi ne. Dama kuma annabawa masu gaskiya ne, masu amana ne. Inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa ati'un. Kowane annabi sai ya ce ni fa amintacce ne, sannan kuma ku ji tsoron Allah ku bi ni. To da haka kiran asubat, a ce mutum karkatacce, kana kan gaskiya sai a dinga kiran ka karkatacce, ko kuma a dinga kiran ka wanda bai waye ba.
Zo ne ganka da gemun ka, ka ɗan ɗage wandonka kana ta ce ai wannan ba wayayye ba ne. Akara makalla ta je gemun ka, ɗage wandonka. Sai me? Riƙe musuluncin ka, kai takama da shi ko ina ka shiga da shi. Dan wani da an samu kuskure ɗaya daga wani mutum ɗaya mai wata shiga ta musulunci ya kuskure, sai a ce to ai yanzu masu duk haka suke. Ƙarya ne, ba duk haka suke ba. Mutum ɗaya ba zai zama yayi abin da zai jawo a aje sunnar a manzon Allah saboda shi ba. Sannan as-sittuna iftira'ul kazibi ala Allah. Daga cikin mugun laifinsu akwai yi wa Allah ƙarya. Ka yi wa Allah ƙarya tana da muni. Da yi wa Allah ƙarya da yi wa manzon Allah ƙarya, ba muni, ba ƙarya tafi wannan muni. Domin kai wa Allah ƙarya, jama'a za su bauta Allah da wannan ƙaryar. In kai wa annabi ƙarya, jama'a za su ɗauki ƙarya su je su ta bauta da ita. Shi yasa ya ce man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawa maqadahu minan nar. Wanda ya min ƙarya da gangan ya nemi masaukinsa a wuta. Dalilin da yasa aka ƙirƙiro ilimin mustalahul hadith domin a kare jingina wa annabi sallallahu alaihi wasallam abin da bai faɗa ba, kuma kada a kore abin da ya faɗa. Ilimin hadisi ba ilimin da ya fi shi wahala, ba ilimin da ya fi shi wahala. Malaman hadisi ba wanda ya fi su shan wahala, saboda ilimi ne da sai an yi taka tsantsan. Magana ce za ta zo gabanka a ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ana jira kai mata hukunci. Idan ka ce bai faɗa ba kuma ya faɗa fa? Idan ka ce kuma ya faɗa kuma bai faɗa ba fa? Saboda haka ilimin gaba ɗaya shine ka a jingina wa annabi ƙarya, ka kuma a korewa annabi gaskiyar da ya faɗa. To wannan ne ya sa malaman hadisi ku ga sun sha aiki. Imamul Bukhari da kuka gani, hadisi sama da 4,000 fa a cikin littafinsa, ya maimaita su kuma ya kai wajen 7,000 da wani abu. Kowane hadisi sai ya yi sallah raka'a biyu yake rubuta shi. Da ka duba adadin raka'o'in. Kuma kun sa ina yake rubuta? A Rauda. Madina ya tafi, da ya gama tattara sai ya tafi Madina, Rauda, inda manzo Allah ya ce nan gurin dausayin aljanna ne, a nan ya zauna yake rubuta littafin. Ce wannan littafi na sanya shi ya zama hujja tsakanina da Allah. Abin duk da na faɗa a nan, na tabbatar da abin da malamai suka faɗa, bisu wa annabi ƙarya a ciki ba. In ma an samu, to ba ni ba gargare ni ba ne, don sai da na tantance amintattu, na tantance halayensu, na tantance ɗabi'unsu, na tantance wanda suka karɓo, na tantance ruwayensu, sannan na faɗa. Hujja ne tsakanina da Allah. Kun sa abin mamaki, waɗanda suke ta ganin za su yi ta zagin Buhari ko su yi ta sukan Buhari wai don a daina karanta Buhari, kun makara. Saboda dukkan hadisan da suke cikin Buhari kaf kaf gaba ɗaya suna nan a wasu littattafan. Hadisi ɗaya tak shine wanda Buhari ya rawaito wanda sauran mutanen duniya ba su rawaito ba. Kaɗai ne tak, amma duk ragowar littattafan hadisansa duk wasu malaman su rawaito a wani gurin. Yadda za ku gane ashe ba shi ya faɗa ba, tunda bai san wancan ya rawaito ba, malamai suka zo su ɗauko wancan littafin yana gabas, su ɗauko wancan yana yamma, wancan yana kudu, wani yana arewa, kuma sai a auna a ga abin da Buhari ya rawaito ɗin nan shi ma wancan ya rawaito, kuma shi bai san Buhari ya rawaito ba, shi ma Buhari bai san ya rawaito ba. Shi yasa Ibnu Taymiyya ya ce ko Allah bai halicci Buhari ba, hadisin annabi ɗaya ba zai ɓata ba. Ko Allah bai halicci Buhari ba, hadisin annabi ɗaya ba zai ɓata ba. Wanda Allah ya alkawarin zai kare Qur'ani, zai kare fassarar Qur'ani. Saboda haka ko da wani ko ba wani, Allah addinin Allah ba zai mutu ba. Zaka masu ganin za su yi ta sukan Buhari wai don su zubar da kimar littafin ko kaza ko kaza, da turawan da mustashriquna din da wannan cikin gidan da na wajen, duk sun yi aikin banza. Yau ma ka fara karatun Buhari. Wani maran nan wajen kwafi 100,000 ya siyo, ya ce zai waƙafi, za a buɗe majalisi da yawa a Kano, kawai ba abin da ake karanta sai Buhari. Kuma da mai karantarwa da ɗaliban da suke zuwa, kowa za a ba shi kwafi kyauta, sannan kuma za a dinga ɗan ba da ɗan allowance don a ji daɗin.
Ai aka ce wa Nana Aisha ana zagin Abubakar, ana zagin Umar, ta ce Allahu Akbar, ashe Allah ya yi nufin ko bayan Abubakar da Umar ba su da rai, ladan su ba zai kare ba. Ladan Abubakar da Umar ba zai kare ba ko ba su da rai. Sai ka kwana kana sallah ka zagi Abubakar, ka wuni kana sallah ka zagi Abubakar, sai Allah ya kwashe ladan gaba ɗaya sai ba Abubakar da Umar. Saboda haka Allah ya yi halicci wasu don su wa wasu aiki. Ka kwana kana sallah, ka wuni kana azumi, kai ta karatun Qur'ani, ka zo ka wa wani ƙazafi, ka wa wani sharri. Sai Allah ya zubar da mutunci abin da kai, ya ƙwace ya ba wani. La da muka je na ga hotel ɗin da aka gina a Madina ana saukar baƙi da sunan Sayyidina Usman, sai da na hawaye. Na je bakin gurin, na tsaya na kalli gurin. Wai yau tsakaninmu da Usman ya fi shekara 1400. Amma cikin hikima ta Allah, gona rijiya ce Usman ya siya. Saboda wani Bayahude yana da rijiya, kuma samun ruwan daɗi a da sai ga wata rijiya da zartsi, wata da daɗi. Don an samu mai daɗin, to ita ake sai ta zama ta sha, mai zartsin kuma ta zama ta wanki da wanke-wanke da shayar da dabbobi. Don ka samu rijiyar ruwan daɗi, to sai ka dinga sai da guga ɗaya dirhami 1, saboda ruwan mai tsada ne, na sha ne. To sai ya zama wannan yana wa musulmi tsada. Sai Sayyidina Usman ya je ya same shi ya ce siyan min da rijiyar nan in sallame ka. Sai ce a shi ba zai siyar ba. Yace to shikenan, siyan min da rabi. Yace to ya ake sai da rabi? Yace yawwa, in ka siyan min da rabin rijiyar, to rana ta sai in sa kuɗi na, kai ma ranar ka sa kuɗinka. To bai fahimci cewa Sayyidina Usman ya fi shi iya kasuwanci ba, sai iya da aka ciniki a haka. Da haka ya ɗauka tunda Usman ɗan kasuwa ne, wataƙila a ranar sai sa dirhami 2, shi sai sa ɗaya, kaga sai ya fi samun kwastoma a ranarsa. To sai Sayyidina Usman an gama ciniki sai ya ce to jama'a, yau na ranarsa ce, ɗiban da za a yi kamfaninsa ne, gobe kuma kamfanina ne. To sai Sayyidina Usman ya ce to duk rana ta ya zama kyauta. Da haka ranar ba Yahude ba kowa, har Yahudawa duk sai suka koma ranar Usman. Sai zo ya ce wa Sayyidina Usman to yanzu yadda za a yi, su yi nawan ma. Sai ya ce to nawa za ka siyar? Ya ce ko nawa ma ka siyar za a asara zai yi. Kamun dabara ta 'yan kasuwa. Kaga ranar ka kyauta, rana na da kuɗi, ta wa zai zo rana na? To sai Sayyidina Usman ya cika ma kuɗi, sai zauri ta zama tasa, sai ya shela ya ce kowa ya zo ya sha ruwan nan kyauta. To wannan rijiya sai Allah ya sa ta yi tsawon rai, ta daɗe ana har yanzu tana nan. To da yake ana yawan ɗiban ruwa, sai ya zama gindin gurin kullum a jiƙe yake, a jiƙe yake, a jiƙe yake, har sai aka shushuka dabinai. Daga nan sai ya zama gona ta koma tsakiyar ta gona a rijiya, amma kuma duk gefenta gaba ɗaya zama dabinai. Waɗannan dabinai da daular Usmaniya suka zo, sai suka ce to wannan gona a kewaye ta, ai ta Usman ce. Tunda ta Sayyidina Usman ce, to wannan dabinan ya zama wakafin Sayyidina Usman. Don haka sai suka buɗe account, suka ce an tara kuɗin, rabi a dinga ba talakawa kamar yadda Usman yake yana da rai, rabi kuma a dinga zuba masa account. To yanzu bankunan ƙasar Saudiya da an buɗe account da sunan Sayyidina Usman. Wannan account ɗin na Sayyidina Usman ne. Shi yana can shekara 1400, amma yana da account a cikin bankunan ƙasar Saudiya. To da zamani ya zo, dabino ya zama ba zai iya samar da kuɗin da ake so ba, sai aka tattara wannan kuɗi da aka tara da kuɗin dabinan gonar Sayyidina Usman, sai aka zo aka gina masaukin alhazai mai hawa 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 hawa. Sai ya zama masu sauka a wannan masauki, duk kuɗin da aka samu sai a raba biyu, rabi sai a ba wa miskinai da marayu da kaza, rabi sai a ajiye Sayyidina Usman a bankinsa. Wannan rabin da ake tarawa kuma yanzu a iya kuma siyan wani fili, sai a sake gina wani masaukin baƙin. Shi kuma wancan rabin da ake samu, kamar an samu miliyan 100 misali a wannan shekarar, to miliyan 50 sai a je a yi masallatai, a yi makarantu, a taimaka tafizul Qur'an, a ba marayu, kuma kowanne cek ɗin da sunan Sayyidina Usman ake sa masa hannu. Dinnurai. Yanzu ba Allah ba zai wa mutum wannan? Ka kana nan kana ta shiriri takka.
So da haka wannan addinin ba wanda ya sai rushe shi, tunda ba kai ka kafa shi ba. Su ma mustashriqun da suka zo suka yi suka yi suka yi suka shigo, wani ma zai zo ya ce ya musulunta, a ɗauke shi ya zama ya dinga ɓata musulunci, sai ga Allah ya tona asirinsa. Ba abin da ba su ba su kawo ƙarshen musulunci ya gagara. Akwai lokacin ma da suka buga Ƙur'ani suka ciccire wasu gurare, suka cika ayoyi. Malam yana faɗa hannun alarmomi suka ce wannan ba irin wanda muka sani ba ne, nan ba ɗigo ba ne, nan can mene, nan kan mene, nan kaza, nan kaza, nan kaza. Suka ce wannan a fitar da shi. To wai sai ƙara Ƙur'ani a wani abu ga waɗannan gangarayen Allah ya aje masa. To yadda Alƙur'ani yake da gangaraye, haka shi ma hadisi yake da gangaraye. Wani in ya zo na fara maka haddasana tun daga hadisin innamal amalu bin niyati, sai ya je maka kalimatani kafifatani alal lisani thaqilatani fil mizani habibatani ila rahmani subhanallahi wa bihamdihi subhanallah. Shine hadisin ƙarshe a cikin Bukhari. Shi ma yana da huffaz ɗinsa. To da haka duk waɗanda suke wannan ɓata kansu lokaci suke yi, kuma ku daina kulawa da su, kawai ɓata kansu lokaci suke. Ba wanda isa ya tsayar da Qur'ani ko ya tsayar da hadisi ko ya tsayar da fiqhu, baka isa ba. Athaniya wasittuna kaunuhum iza gulibu bil hujja, idan an rinjaye su da hujja, fuzi'u ila shakawa lil muluki, sai su kai ƙara zuwa ga sarakuna. Kama qalu atazaru Musa wa qawmuhu yufsidu fil ardi. Wato daga cikin sharrin Yahudu da Nasara da waɗanda suka bi tafarkin su shine haɗa masu mulki da malamai faɗa. Haɗa masu mulki da malamai faɗa. Yanzu nan watakila ina yin wata magana sai a ce da wane nake. Ko? Inda zan ce kaza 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 kaza, ya kawai a yanke a sa hoton wani a ce malam ya dirawa wani. Shi kuma sai ya ji wani abu a ransa, yanzu ni za a dirawa, ni ma bari in diran masa. Sai a yi ta yi. Wata ran kuma za ka faɗi magana sai a ɗauko hoton wani malami sai a sa, a ci ai da malam wane yake. Shi kuma sai ya harzuka, sai je ya raddi. Ko? Ne. Ok, a takazibu bil haqq shine na hada su biyun ai. As-sittuna wa hada sittuna iftira'ul kaziba ala Allah da kuma takazibu bil haqqi. Kirawa Allah ƙarya da kuma ƙaryata gaskiya sune biyun ai. Nace ilimin hadisi an kafa shi ne don ya tsara biyun nan. Kada a ƙaryata gaskiya kuma ka a gasgata ƙarya. Domin in annabi ya faɗa kace bai faɗa ba, ina za ka sa kanka? Idan bai faɗa ba ya ce ka faɗa, ina za ka sa kanka? Tunda ya ce wanda ya mun ƙarya sai ya ce da gangan. Ashe malaman hadisi in suka yi ijtihadi suka ɗora hadisi a sikeli, yadda al-Imam Suyuti ya ce ilmul hadisi zu qawanina tuhad yudra biha ahwalu matanin wa sanad fazanika al-mawdu'u wal maqsudu an yu'rafa al-maqbul wal mardudu. Yace ilmul hadisi zu qawanina tuhad, yana da iyaka na wani ƙa'idodi aka shimfiɗa. Yudra, ta nan ake sanin a hawalu matanin wa sanad, ya halin matani yake, ya halin sanadi yake, bihi da shi. Fazanika, waɗannan biyun almaudu shi ake kira as-sanad wal matan. Wal maqsudu an yu'rafa al maqbul wal mardudu. Maqsudi na yin ilimin hadisi a ɓangaren matsalar hadisi dan a gane wanne za a karɓa, wanne za a ajiye. Shi sa wata ran sai a ittifaki a ajiye, wata ran a ittifaki a karɓa. Akwai hadisin za ga duk malaman hadisi sun yi ittifaki wannan ba shi da inganci. Wani zai ittifaki yana da inganci, wani kuma su yi saɓani. Wannan ya ce ingantacce ne gwargwadon ijtihadinsa, wannan ya ce ba ingantacce ba ne gwargwadon ijtihadinsa. To sai mu ta kallo, in sun gama mu ce to ku ba mu mu je mu yi aiki. Ba shi kenan ba. Sa wani hadisin sai ka ji an ce wani ya ce sahihi ne, wani ya ce ba sahihi ba ne. Yanzu kamar hadisin salatu tasbihi, wani hadisin yana da daɗi saboda raka'a huɗu ce ake mata ƙarin tasbihi 300 a ciki. Yadda ake sallah normal haka ake yin ta, amma ana ƙara mata tasbihi 300, kowace raka'a ƙara mata tasbihi 75. Da haka sai ta zo da wata kalar da ba a saba ganin sallah da wannan kalar ba. Sai aka kira ta salatu tasbihi saboda ana sallah kuma ana ƙara yawan tasbihi a ciki.
To wannan da malamai suka zo suka ɗauke ta suka sa ta a sikelin mustalahul hadis. Wasu malaman bincikensu da kaiwa matuƙa wajen ƙwalƙwalewarsu da ƙwarewarsu, sai suka gano wannan hadisin bai inganta ba. In an tambaye sai su ce ka ai wannan sallar, saboda ba abota Allah da abin da bai inganta ba. Wasu malaman kuma suka kai matuƙa wajen bincike, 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 su kuma suka ƙarƙare cewa kai, wannan hadisin ya inganta, ku tashi ku yi sallar ku. To yanzu kai mai fatawa, wacce za a baka? Ka tashi ka yi ko ka tashi ka yi? Kamar ni da na karanta dalilan wanda suka ce bai inganta ba, na karanta dalilan wanda suka ce ya inganta, sai na gamsu da dalilan wanda suka ce ya inganta, sai na ce a tashi a yi. Kai kuma ka karanta dalilan wanda suka ce bai inganta ba, ka ce ka a yi. Duk dai ai nafila ce a ƙarshe, ba farilla ba ne. Mafi yawa abin da zaka ga an yi saɓanin a yi ko ka a yi, to ba na farilla ba ne mafi yawansa. Na farillan duk an yi ittifaki. Sallah, akwai wanda ya ce ai ko wanda ya ce ka ayi. Zakka, haji, tauhidi, imani, gaskiya, amana, tausayi, adalci. Akwai wanda ya ce ka yi adalci? Akwai saɓani akan yin adalci da gaskiya da amana da tausayi da jarumta da bin iyaye da sada zumunta da faɗar gaskiya ko? Duk waɗannan an yi ittifaki. Azumi, sallah, zakka, haji, da an yi ittifaki. Amma akwai wasu abubuwa na nafila masu romo da in kai ko ba kai ba dai bai shafi ainihin asalin abin da aka sa ka ba. In ka yi kuma ƙari ne. Ta irin wannan, dan wani ya ce, da wanda ya ce ai da wanda ya ce ka ai, kowa ijtihadi ya. Saboda haka in kana buƙatar ka yi, ka je ka yi, kana da hujja. Amma wanda suka yi ittifaki a bashi, to kakka yi, dan baka da malami. Wanda suka yi ittifaki a yi, to kuma kakka bashi. In ka bashi ko baka da malami. Ittifaƙin a yi, shiga a yi da kai. Ittifaƙin ka a yi, ka bashi. Inda aka yi saɓani, duba hujjojin kowa. Shikenan. To shi sa waɗannan biyun ya zama iftira'ul kazib ala Allah da kuma at-takazibu bil haqq. To shi ne cewa kaunuhum, kasancewarsu, iza gulibun, an ranjaye su, bil hujjati, da hujja, fuzi'u ila shakawa, sai su kai ƙara, lil muluki, ga sarakuna, kama qalu atazaru Musa wa qawmun yufsidu fil ardi. Kullun ci ake a zo a tattauna. Kun san da wayewar mu ta kai wayewa, kuma wato buɗewar yanzu karatu ake yi, amma har yanzu ba a kai wayewar karɓar saɓani ba. Inda an kai wayewar karɓar saɓani, to wata rana wani zai zo ya ce, "Malam, abin da ka faɗa ɗin nan a wajen karatunka na Kitabu Tauhid, ni ban gamsu ba, kuma ina da hujjoji." Sai mu ce, "To, ranar Litinin, ranar Juma'a ka zo nan da kujerarka da almajiranka." Kowa na nan da yake, a buɗa masa ya zauna ko? To akara kalla ba shi makirfon ya karanto, ya karanto, ya karanto, ya karanto, ya karanto. Sai mu ce, "Eh, gaskiya abin da ka faɗa kuma haka ne fa, namun ne kuskure, don haka mun dawo kan naka." Jama'a, ya masa kabbara, ya faɗi gaskiya, insha Allah za mu gyara. Muna godiya malam, sai wani satin kuma insha Allah an ji wani abin sai a dawo. Sai kuma ya zo ya faɗa, muka ce, "A ai ba haka ba ne, a karama kalla, bari mu maka bayani." Muka zuzzubo, ai kaga yadda abin yake. Ce, To, ai ni ne ban gane ba, wato ashe ku ne ma masu gaskiyar, ban fahimta ba. To insha Allah za a kiyaye gaba. To mun gode malam, sai an jima." In fa wayewa ta kai wayewa, za a fara haka. Wata ran kuma za a iya cewa gidan rediyo kaza suna gayyatar jama'a ƙarfe 1 zuwa 2 na rana, za a tattauna tsakanin malam wane da malam wane akan matsala kaza, ga kuma alkali a tsakiya zai ba kowanne minti kaza kaza a tattauna. Amma kun sani mafi yawa sai a kama faɗa, za a kama zage-zage. Shi kuma zagi da faɗa baya cikin karatun. Wani da an kada malaminsa, shike ne su tara malamin da ya kada shi ɗin sai maduka, ko kuma su yi masa sharri su ce ya zagi annabi. Ka gani? To ya za a yi musulmi ya zagi annabi? Yanzu fa muka ɗauki abin da duk muke gaya wa juna fa, in Allah da zai karɓi magana kowa daga cikin, wallahi da ba musulmi a duniya. A to waɗannan sun ce 'yan ɗariƙa shirka suke, 'yan ɗariƙa sun ce waɗannan maƙiyan annabi ne. To da mai shirka da maƙiyan annabi, ka gaya min wanda zai je gaban Allah a matsayin musulmi. To wai bai kafirta kowa ba? Yasa nake mamakin wani ya ce an kafirta shi. An kowa da za a ɗauki maganarsa, to kowa ya kafirta kowa. Dan kace mutum maƙiyin annabi, ka kafirta shi da ƙari. Domin duk maƙiyin annabi kafiri ne, kuma a cikin kafiran ma ba dukansu ne suke ƙin annabi ba.
Tama za ka kalli musulmi ɗan uwanka saboda kuna da saɓani ka ce masa maƙiyin annabi, maƙiyi fa. Kai kuma saboda mutum ya yi abin da gane ka ce mushriki ne, shirka fa. Idan ka ce mutum mushriki fa baka da hujja, to fa kai ne mushrikin. Don wanda ka ce ma mushriki, ka ƙwace masa musulunci, ka ƙwace masa imani, ka ƙwace masa sallah da zakka da haji, ka fitar da shi daga musulunci, ka shigar da shi kafirci, ka hana a yi wanka, a yi masa sallah, a binne shi, a yi masa jana'iza, a raba gadansa, a yi masa addu'a, duk ka kore. Shi ne mushriki ai. Duk ba a mushriki wannan. Ka hana shi shiga Maka da Madina ma. Domin innamal mushrikuna fala yaqrabul masjidal haram bada. To yanzu dan Allah, kalmar da take wurin hukunce hukunce ya kamata a faɗe ta da wasa? Kafin ka ce wa mutum mushriki, ka yi bincike sosai, ka nutsu. Haka kafin ka ce wa mutum maƙiyin annabi, ka yi bincike. Idan ka ce wa mutum mushriki ba mushrikin ba ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abin kanka zai dawo. Wanda ya ce ma ɗan uwansa kafiri kuma ba kafirin ba ne, Annabi ce sai ta koma kansa, sai ka san yadda za ka yi da ita. Wanda ya ce wa mutum maƙiyin annabi kuma ƙarya yake, ba maƙiyin annabi ba ne, shi shine maƙiyin annabi, sai ya je gaban alƙiyama, ranar alƙiyama, saboda ka masa ƙazafi, ka ƙwace masa babban ni'ima. Ba da za don kuna saɓani da mutum ka kalle ka ce masa wai maƙi. Ina jin zafin kalmar nan, ka ce wa mutum wai maƙiyin annabi, kuma ka ga yana ta ƙoƙari sai an ba annabi, kuma ka ce ma maƙiyin annabi, shi kuma yana son annabi, ka ce masa mushriki. Waɗannan kalmomin guda biyu kun san dai ana faɗa ko? Yawwa. To wanne ne yake da daɗin faɗa? To duk gaskiya ne? Duk mai ɗariƙa mushriki ne? Duk ɗan izala muƙin annabi ne? To wanne ne gaskiya a ciki? Kai, wannan hatsari, ana cikin hatsari. Allah to yanzu kaga kenan inda za a ce eh to abin da yan izala suka faɗa gaskiya ne akan yan ɗariƙa mushrikai ne, abin da yan ɗariƙa suka faɗa kan izala gaskiya ne, maƙiyan annabi ne, to ina musulmi ya rage kuma a duniya? Ba musulmi. Dan Allah ya kamata mu yi wasa da kalmomin nan biyu? Kuma abin sai kuma a haɗu a runguma juna, a ci tare, a sha tare, a yi sallah tare. Kuma yan koma majalisin sai ya ce waɗannan mushrikai ne, wannan ya koma majalisin sai ya ce waɗannan maƙiya annabi ne. Kuma akwai mahaɗa. Da gwamna ya ce a zo, duk za a zo. Da shugaban ƙasa ya ce a zo, duk za a zo. Mu daina wasa da waɗannan kalmomin guda biyu, wallahi da ina ganin hatsarinsu. A ina tuhuma abin nan da kake yin sa ba daidai ba ne, zai iya bayuwa ko zai iya zama, amma yanke mutum shirka da yanke mutum ƙiyayya annabi ma sai an kai shi kotu don a bashi dama. Ba kai ne zaka shiga majalisinka ka ce wani, sai dai ka ce wannan aikin yana nuna kaza, wannan aikin wanda ya shi zai iya zama ka, amma shi ya ce ya zama, to yana buƙatar sai an masa iqamatul hujja. To wa yake iqamatul hujja? Ƙungiya ce take ko mutum ɗaya ko majalisar malamai? Dole sai kotu, don ita ce za ta yanke maka hukunci idan baka karɓa ba. Bisa malamai zaka ga duk waɗanda aka kashe a musulunci sai da kotu ta yi musu hukunci. Wanda ya ce Allah bai riƙe Annabi Ibrahim Khalil ba, ba sai da aka kai shi kotu ba. Ibn Arabi da ya ce Allah waye waye waye, ba sai da aka kai shi kotu ba. To Allah ya tsare. To sai mu tashi na asalisa wasu tuna. Shi suka ce a tazaru Musa wa qawmahu yufsidu fil, kaga yanzu ka ba annan Musa da mutanensa suna barna a ban ƙasa. Kaga an canza me? Wai maimakon su ce ka ba annan Musa yana kira ga Allah, sai suka kira aikin da annan Musa yake barna. To haka nan kullum marasa gaskiya sai su dinga fassara abin da mutum yake faɗa cewa ba gaskiya ba ne. To wannan yana cikin hatsari sosai. To haka mu yi muraja'a, mu ƙara dubawa da kyau. Allah ya tsare mu, ya kiyaye mu.